Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Masu farin cikin mutuwar marigayi mutum uku ne. Mutum uku ne ba na huɗu. Wanda suke ta murna. Na farkon su su ne 'yan Biafra. Kun gane 'yan Biafra ko? Wanda shugabansu yana Kuje prison har yanzu ana kiransa Nnamdi Kanu ko? Ina jin jiya ma an kai shi kotu. Kwarai kuwa. Mun zauna tare da shi a guri ɗaya muna hira da shi, mukan yi hira da shi sosai. Mugun mutum ne in ga maka. Wallahi alazim. Baya nufin alkhairi har abada ga ɗan adam. A can da ma in ka zauna da shi kai hira da shi na minti 5 zaka gane wannan mugu ne. To zamanin Buhari ya fito ya ce a raba Najeriya, a ba su cin gashin kansu 'yan Biafra. Ya ware wa'yansu state haka 'yan kaɗan ya ce su za su koma gurinsu ne. Ya yi amfani da wannan damar ya yi creating sojojinsa da jami'an tsaronsa da police police ɗinsa, ESA, Eastern menene menene ko? Kuma jami'an tsaronsa suka dinga barna suna kashe mutane. Wato, kai ka ce wata ƙasa ce a cikin ƙasa. Yau ɗin nan idan suka ce gobe ba mai fitowa, wallahi garin ba mai fitowa. Ai sun shayi. Su ce bai yarda rana kaza da rana kaza mutum ya fito ba, duk wanda ya fito sai an kashe shi. Kai har police ɗin Najeriya da suke gurin idan suka buɗe station ɗinsu duk sai an kashe su baki ɗaya. Sun yi ta wannan abin administration ɗinsa, kuma kuna ganin daidai ne a matsayin shi ne shugaban ƙasa ya ƙyale Najeriya ta rabu a zamaninsa a irin wannan yanayi? Idan kai da zaka yarda? Ya dinga tolerating ɗinsu, ya tolerating ɗinsu, ya tolerate, haƙuri ya zo ya ƙare. Daga ƙarshe sai ya ce a buɗe musu wuta. Aka karkashe na karkashewa, aka kama na kamawa, aka kulle. Shugabansu na daga cikin wanda aka kama aka kulle. Da fitintununsu suka yi yawa, suka dinga bayanai a ƙyale shi a sako shi, sai aka zo aka bashi beli. Da aka bashi beli sai ya gudu ya bar ƙasar baki ɗaya. Ya koma wata ƙasar kuma daga can yake coordinating yadda za a lalata ƙasar. Lokacin da aka yi EndSARS, yana gurin da yake haka ya amfani da media ya dinga cewa a kashe sojoji, a kashe wani, a kashe wani, a kashe police. Iya daga cikin abin da kwanan nan aka kafa mai hujja da su a kotu. Irin wannan mutumin idan aka bar shi shine daidai? To saboda haka kaga a nan an gama da wannan 'yan Biafra, ko sun tsine masa albarka ba su da gaskiya. Na biyu daga cikin waɗanda suke zagin Buhari su ne 'yan tattaki. 'Yan me? 'Yan tattaki, a kudu bari 'yan tattaki kawai. Sun fito tattaki, suna tattakawa, sai sojojin Najeriya suka zo za su wuce. Sojoji fa, manya-manyan sojoji, wucewa kawai za su yi. Suka rufe hanya suka ce ba za ku wuce ba. Shugaban sojoji, clip ɗin yana nan yana yawo a yanzu haka. Ya fito zai same su, ce ba mun zo faɗa ba ne, wucewa kawai za mu yi, don Allah ku yi haƙuri. Ya dinga ba su haƙuri. Kai, training da aka baiwa soja, soja har yana baka haƙuri, kana cewa babu. Ai malam, ai sun gama haƙuri. Masu kokin ɗin bindigoginsu suna yi don harba, yana cewa karku, don't fire, don't fire, karku harba. Su kuma wayannan daga mai sanda sai mai adda, ana kakkartawa a ƙasa, wai za a yi faɗa. Mutanen da suka yi iya ƙoƙarin su, ku bari a wuce, suka ce sam ba za ku wuce ba.
To malam, kai idan kai soja ne ka zo irin wannan wuri, me za ka yi? A gaya min, me za ka yi? Sai ka rufe wuta? Sai dai kai ba soja ba ne. Kuma lokacin da ake wannan abin, dan Allah, Buhari yana wurin? Ya ma san abin da yake faruwa? Tsakaninsu ne da sojoji. Aka yi abin da aka yi, aka ji musu rauni da yawa, aka kashe mutane da yawa, wanda mu ba mu ji daɗi ba, saboda 'yan ƙasa ne. Amma abin da suka jawo shi ya koma kansu. To saboda haka waɗannan ko sun tsine masa albarka, tsinuwar za ta bi shi? Za ta bi shi. Kuma yawancin waɗanda suke zagin sa, malam, su ne kashi, idan ka kasa su kashi uku, su ne kashi biyu, don suna da yawa a Najeriya, kuma sun laƙanci amfani da media. Sun laƙanci amfani da media. Duk wannan abun baki ɗaya a media kuke gani. Kashi na uku na masu zagin sa su ne talakawa da suke ganin ba biya musu bukatunsu ba. Domin irin expectation da mutane suke da shi akan Buhari yayi yawa. Mun sha wuya, mun sha wuya, mun sha wuya, sai muka zo muka fara ganin cewa ma ba wanda zai ceci ƙasar nan ba Buhari ba. Yanzu ku kalli lokacin da aka yi zaɓen sa na farko 2003 ko 2003, ya kara da 'Yar'adua ko, har zuwa lokacin da aka yi na biyu, har zuwa lokacin da aka yi na uku. Na uku ne ma mai Najeriya baki ɗaya. Kusan yawancin waɗanda suke zagin sa, suke tsine masa a yanzu, a wannan lokacin sun so shi ba. Kai, duniya ta tabbatar cewa ba taɓa son wani shugaban ƙasa irin wannan son da aka yi masa ba. Goodluck Jonathan a dole dole shi kawai an yi ƙoƙari a yi magudi, a murɗa zaɓe, duk bai yi ba. A dole shi ya bar ƙasa saboda ainihin reaction na ainihin jama'ar ƙasa. To ana ganin in ya zo ke zagin sa, suke tsine masa a yanzu, a wannan lokacin sun so shi ba. Kai, duniya ta tabbatar cewa ba taɓa son wani shugaban ƙasa irin wannan son da aka yi masa ba. Goodluck Jonathan a dole dole shi kawai an yi ƙoƙari a yi magudi, a murɗa zaɓe, duk bai yi ba. A dole shi ya bar ƙasa saboda ainihin reaction na ainihin jama'ar ƙasa. To ana ganin in ya zo zai fitar da mu halin da muke ciki. To da ya zo ku shi ma sai ya kasa. Ba mu ce ya ƙi ba, bai ƙi fitar da mu ba, amma ya kasa. Wato jama'a, mu ba mu iya wa mutane uzuri ba ne, fi sabilillahi. Wallahi alazim, mutumin nan ya zo da niyyar gyara. Tunda dukkan ku kun shaida ba mai cin kuɗi ba ne, ba ya zo don ya tara kuɗi ba ne, ba ya zo domin kansa ba ne, ya zo da don talakawa. Amma Najeriya ce fa. Najeriya ce, wallahi tafi ƙarfinsa. Yadda yake zatanta a da 90 abin a 80s, Najeriya ba haka take yau ba. Lokacin ko 80 million ba mu kai ba. Yanzu muna 200 and something million. Miyagu sun ƙaru. Abin ya fi ƙarfinsa. Ya yi iya ƙoƙarinsa, wallahi abin ya fi ƙarfinsa. Da saboda haka suna ganin zai iya cire musu kitse a wuta, amma bai iya ba. To wannan abin zagi ne, abin tsinuwa ne, dan wannan shikenan, dan duniya ne fa, dan abin duniya ne. Wai Buhari ya zo ne dan ya shigar da mu aljanna? Eh? Ko ya zo ne dan ya koyar da mu sallah? Ya zo ne don ya koyar da mu azumi? A'a, abin da muke so kawai ya biya mana bukatunmu na rayuwar duniya. Akan wannan bukatun na rayuwar duniya muke tsine mai fa a lahira. Shi dan Najeriya ba, wato ba shi da lissafi kwata-kwata. Ita wannan duniya ma nawa take? Mun daɗe a cikin wahalar, har yau ba a fita ba. Nawa take? Kuma a cikin wahalar nan da yawa sun mutu. Kuma shugabannin da yawa sun zo sun kasa gyarawa. Shi kanshi Buhari ya sha cewa wallahi gyaran Najeriya sai Allah. Ya sha faɗin wannan. Ina tunawa zamanin Obasanjo, akwai lokacin da ya yi meeting da FEC, suka yi meeting ɗin FEC da ma'aikatansa na executives. Yana tafiya yana zazzagawa tsakaninsu, yana cewa, "Nigeria is like agbada. When you fold this side, this side fall down." Abin da yake kenan. Ina tunawa, ma na shekara wajen 10 wani abu.
Nigeria kamar malum malam ne, kana naɗe nan gurin, nan gurin zai faɗo. Malam, ba yadda muke zato ba ne, ba haka ba.